Gaba da muke cikin shi yanzu, mutane akwai gardaman abin da ba su sani ba. Shi kuma halin da muke ciki, na hannu fi wadin wa ghayruna fi wadin akhar. Muna wani wadi wanda wani mu yana cikin wani wadi daban. Kuma ilimin sufaye, al-Imam Yusuf an-Nabhani yana cewa la tasal wasfahu bihim fa huwa sirrun bi suwa zawqi ma lahu ifsha'u. Shi yanayin zauƙin da ake samu, daman da ake ce zauƙi zauƙi ɗan ɗaro fa kenan, wato alhawasul khams guda biyar, kowane abu ɗaya abin da yake iya riska ɗan uwan shi baya riska. To ba dan da haka ba, menene dalilin sai su guda biyar? Ai da sai a yi ɗaya a wuce. Abin da ido ya riska ba shi kunne yake riska ba. Shi ya sanya makaho in dai yana ji akwai abin da sai dai ka ƙyale shi ya fahimta amma bai sani ba. Kurma abin da ido yake riska ba shi kunne yake riska ba. To shi zauki ɗanɗanawa ne, yana daga abu mai wahalan ta'abiri, abin da ka ɗanɗana ka iya isar da shi da wasu sauran hawas ɗin guda biyar, in dai ba da wannan harshen ba. Ana yawan misali, mutumin da bai san gishiri a garinsu ba kwata-kwata babu, ya yi bulaguro ya tafi wata duniya inda ke da gishiri, suna yin abinci da gishiri, da ya je sai ya ci abincin su ji ba irin na garinsu ba ne. Sai ya gane abin da ya bambanta abincin garinsu da na nan shi ne gishiri. Dan Allah idan ya zo ya zai iya mutane bayanin yadda gishiri yake? Duk bayanin da zai ba za su gane ba. Amma in yana so ya hutar da kan shi, ya yi musu guzurin gishirin, sai ya kawo musu, ya ce su zuba a miya. Abin da suka ji sai ce to ni ma shi na jiyo. Da haka lamarin yanzu idan ka ɗauki Alƙur'ani, abu ne wanda gaba ɗayan shi ƙumshe yake da wannan ilmomin na ma'arifa da zaka ji waɗanda ba su sani ba sun zo suna ta hauragiya. Ni shawarar da nake badawa, kafin mutum ya zo munkiri, baƙin munkiri, ya riƙa ciran maganganun da ba na jama'an shi ba, na abin da ya sani ba, yana inkari, ya yi haƙuri mana, ya zo ya biyo hanyar. Idan aka je wannan bus stop ɗin ya ji bai faɗi abin da suka faɗa ba, bai gane abin da suka gane ba, sai ya dawo ya inkari. Wannan zikirin shi yake wanke zuciya. Dama kuma duk abin da yake jawo gardama hijabi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana shine awwalu, huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batin. Mu ɗauki az-zahiru da al batin. Allah shine az-zahiru kuma shine al batin. In muka kula, koyaushe ana buga misali mu gane, duk inda ka ji an ce al batin, to zahiru shi ya mai da batini ya koma batini. Ban san ko an gane ba. Yanzu wannan wayoyin guda biyu da na ɓoye ɗaya bayan ɗaya, wannan da kuke gani ita ta sanya ba ku ga wannan ba, ashe wannan ta bayyana ita ta mai da ta ɓoyen ta koma ɓoyayya. Da za ka jare wannan ta bayyana, to ta ɓoyen za ta dawo bayyana. Don haka sai Allah ya ce to shikenan, da ɓoyen da bayyanan Allah ne. Allah ni na ba da ɓoyen da nan Allah ne. To kafin a yi maka fakkin wannan abin ka gane, in dai ba da sauƙi ba, to shi ne aka tafi da magana, sai ka ji wasu suna cewa ana maganan wahadatul wujudi, ai suna cewa komi Allah ne. A'a, bi a hankali. Akwai karatuttukan da in baka yi da gaske ba, in an ce fassara su da irin abin da ka fahimci addini, ba za ka iya fassarawa ba. Da haka dole sai ka dawo maganar Shehu radiyallahu anhu da yake cewa asir li isharati fa inni lam abu bi sirri habibi khalli anka su'ali. Ka dai kalli isharorin kawai, abin da za ka yi tsinta isharar ka tsinta. Wannan maganganun da ramzi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su ghaira mamara. Yanzu idan ka ɗauki hadisin wali wanda yana da matuƙar alaƙa da abin da ake tattaunawa, wali man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Kamar mun tambayi Allah wane ne waliyin nan, sai ce to la yazal wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayhi wa alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Muji da kyau, fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi.
Wa basarahu alladhi yabsuru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha. Mu kalli nan, Allah ne yake faɗa da harshen manzon Allah. Allah ya ce zan zama jin wani bawa, zan zama ganin shi, zan zama hannun shi, zan zama kafa shi, ba yadda ka iya. Fassarar karatun kenan. Yau in kana cikin wannan bayan wannan hannun naka, in ji Allah, to Allah ya zama hannun. To yanzu nan wahadatul wujud na abin da ka fahimta shi ne wahadatul wujud, wa ya fara yi kenan? To amma ba za ka gane wannan ba. Kana can kana ta kokowa da baki, shi kuma arifi ya riga ya wuce wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wata rana Allah zai ce wa bawa, na yi rashin lafiya baka zo ka duba ni ba. Sai ya Ubangiji, ya za ka yi rashin lafiya bayan kai ne rabbul alamin? Sai ce bawa na wani bai yi rashin lafiya ba, da ka je duba shi aini za ka samu a wurin ka ba. Ba awa na wani ya ce na ji yunwa baka ciyar da ni ba, na ji kishin ruwa baka shayar da ni ba, ko na yi tsiraici baka tufata ni ba. Hadisi in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya mai da wannan bawa a gurbin shi, wai duk abin da ka mai Allah kawa, wai har ma da baka bashi da ka duba shi ba, wai Allah ne baka dubo ba. Kuma Allah ya ce na yi rashin lafiya. Dan Allah wannan in ana bayanan muhaddathul wujud da irin abin da ka fahimta, ina ta samu asali? To dan haka Umar musulmi, ina so mu fahimci wani abu. Shi ilimin ma'arifa a nan ana samun halƙi ƙwarai, shi ya sanya abin yake babu wahala tsakanin mai da'awar ma'arifa ba tare da ya santa ba da mai inkarin abin da bai sani ba. To kaga waɗannan su biyu wawaye ne suke gwara kansu. Dan haka kai da ka zo tsakiya za ka yi baƙar wahala kafin ka iya fitar da wannan tsakiya a fili. Dan in kana magana ɗayan biyu, ko a ce kana sapotin wancan mahajubin da yake da'awar sanin Allah, wanda shi ya fi yawa yanzu. Mafi yawa matasan nan, ruɗaɗɗun matasan nan, wawaye nan da za ka ji suna ta maganganu na wauta, wallahi 70 ɗinsu cikin 100 tarbiyyar ma ba su ba. Kawai sun dogara da ɗan abubuwan da suke ji wannan mawaƙan suna ta faɗa, wanda suna ɗaya daga cikin matsalolin mu yanzu a ɗariƙa. Wannan mawaƙan waɗanda suke au ba tare da tarkizi ba, ba tare da sun bi malamai sun ji. Yanzu misali a nan na zo kan wata nukta da ya kamata in haska mana. Sayyidina Hassan bin Sabit, mushrikai sun yi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zambo. Hassan bin Sabit ya ce zai mai da musu martani, amma mai manzo Allah ya ce sai ce kai daidai, amma ka je ka samu Abubakar. Dan annabi ya ce masa, ta ya zaka iya fidda ni, ni ma kuma ba Quraishi ne? Zaka zambaci Qurayshawa, ta ya zaka iya fidda ni bayan ni ma ba Quraishi ne? Sai ce wallahi zan fidda ka Rasulullah kamar yadda ake zare gashi daga man shanu. Kaga yana fita salim, ba wani ba ya tabuwa da komai. Sai ce to zaka iya, amma ka samu Abubakar ya fi ka sanin nasabar Larabawa, yayi maka bayani. Da Allah sha'iran mu ya kamata ku kalla. Ashe duk kasidan da zaka yi kafin ka yi, ka koma da zawiya ka tambaye shi. Idan ka gama ka zo ka karanta ma shehi, ya ji me ka ce, ya yi releasing, je ka alamar islahi ka faɗa ba kuma. Amma kai ko sai dai shehi shi ma ya je kikirin kikirin kikirin, shehi na wani kikirin kikirin kikirin, shi ke na kamar na mai duk ɓarnar da kai shehin ka wani na ciki. Shi yasa wasu suka tashi suka zo a karamar kalla, mun yi kasida za mu riƙa sa sunan kwasu shi wallahi wannan wai su wai suna da da'awar almajirai ne, dan haka sun yi kasida za a bisu izini za su je su buga ma musu na shi wallahi wannan hanya in zan yarda suna na ya fito a cikin akamun inji inda abin da na ji ba daidai ba in gyara, amma kawai haka nan ka je ka rubuta abin da ka ga dama kawai sai ka riƙa faɗin suna na cikin yadda ba. To wannan da na faɗi cewa irin waɗannan mawaƙan mun san su, tunda mun san a cikin mawaƙan mu akwai waɗanda suke akan layi, waɗanda abin sha'awa za ka ji ƙila an ɗauki wani topic na karatu na ilimi an waƙe shi, wanda da haka suke yi da sun taimaki al'umma. Saboda yanzu yadda ake jin su zan iya cewa ƙila ko malaman ma ba a ji sosai. Dan yanzu matasan mu in ka an shi wayoyi, banda ma yanzu zamanin karatun raddi ɗin nan da ake ta yi, ka san shi ma na da farin jini. Eh, ba dan da haka ba sai ka iske fayil 10 ko 100 70% duk waƙoƙi ne. To tunda ana sauraron su, ya kamata suna ɗaukar topics na ilimi. To almuhim ina so in ce mafi yawa wancan ruɗaɗɗun na makarar na bismillah maulana.
Shawari a kalma ɗaya, Maulana. A ƙarƙashin wannan maganar da Maulana Sheikh Munir yayi, ɗazu muna tafiya a mota ma muna ta tattauna wannan.
Na'am.
A da yawa waɗanda suke hidiman sha'iranci da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaban shehunai haka, to bisa kyakkyawan zato galibinsu soyayya yake ɗaukansu zuwa ga wannan. To amma gaskiya ana samun abubuwa wanda ya kamata a yi dirasa, kuma insha Allah gani ga Sheikh Munir za mu zaɓi wani tsarin da insha Allah za mu yi karatu, wato ko da ba ma halaka ɗaya ba ne, muna zama domin ko da ba mu tare haka daga nesa mu san yadda za mu haɗa domin mu karantar da mutane dangane da abin da ya shafi wannan waƙoƙin da matsalolin da suke ciki. Ana tafka munanan kurakurai, ana saƙo munanan saƙo, ana wasa da martaban annabi, ana mayar da mafi munin abu, ka zo kana mayar da annabi shine Allah, ko kuma Allah ma yana neman taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk kuskure ne. Annabi bawan Allah ne. Ko ka zo kana nuna annabawa ma ai ba komai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Shehu ya ce wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula wa ma kal imam al hashimi kisa. Kowane annabi na da daraja. Dan da ka ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kama isa ka ɗaukaka manzon Allah ba, a ɗaukakensa ka gan shi. A yarumu makhluqun sana aka ba da ma asna alaka da ikal kallaku, waye zai iya ɗaukaka annabi? A ɗaukaken ka gan shi. To dan da ka faɗi martaban manzon Allah ba sai ka rushe martaban annabawa ba. Dan da ka faɗi martaban manzon, kuma mafi yawa abin da ke damun ƴan uwanmu shine wai burin mutum ya zo da wani abun mamaki.
Wanda wani bai samu ya riga shi ba.
Me da ka faɗa? Walakin na hukar riga da rubuta da ma shehu yana faɗan haka.
Kai ma kana da fili.
Kai ma kana da fili, amma duka mawaƙan shehu ya ba da gab na mawaƙa, ya ce ga abin da mawaƙa kowa da irin abin da ya neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kowa ya tafi ya bar wannan fagen, an gagara komai a wannan fagen. Ka zo kai abin da za ka yi, amma ka sani cewa faɗa ma annabi, kana ɗaukaka annabi, kana nuna Allah ma taimakon annabi yake nema, wannan kafirci ne, ba ma musulunci ba, balle ya zama yabon manzon Allah. Ko ka zo kana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana mayar da annabi kaman abokin Allah ne, tare suke musharakan aiki da Allah, wannan kafirci ne. Kada an kafirci ne. Annabi bawan Allah ne. Duk kuma ingarman dokin da zaka ɗauka don ka ƙura matsayinsa, don ka je ka gano hakikaninsa, ballantana har ka kai shi zuwa ga uluhiyyan ba za ka je ba, ballantana ka je nan da kake so ka je. To iya kamalan yaban annabi shine ka girmama annabi, kar ka ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin uluhiyya. In ka ba shi ka zama arni, duk yanda ka kai da sanya banka. Amma muna uzuri ma ɗan uwa sabiya da yawa shauki ne da soyayya da bege, abin da ya kai su ga haka kuma ba su zo sun tare a gurin ƴan uwa malamai dan su yi musu ishara ba. In ma sun samu malaman, to sun samu malaman da wato irin tunaninsu kenan, irin wannan tunani din. Saboda haka lallai insha Allah za mu yi karatu na musamman akan wannan domin mu ja hankalin yan uwa akan wannan ɓangaren. Wallahi na ji daɗin yadda Sheikh Munir ya ɗago ɓangaren ne, shi yasa na roƙe shi na ce zan yi wasu kalmomi akai.
To alhamdulillah, kaga na tafi wani wuri kuma mun yi wata yar gayauna ta koma wani abinda zan ƙara akan abinda imam ya faɗa. Shehu radiyallahu anhu ya kawo mana ƙa'idoji na masu yaban annabi cikin baiti ɗaya. A baiti ɗaya duk abin da mai yabo yake buƙata ya sani wanda zai yabi annabi da shi, to shehu ya kawo shi a wannan baitin guda ɗaya. Iza kunta Abdullahi sayyidu khalqihi, kaga shikenan, kaga shadarin baiti ne ma nan kam duk abin da fa qul fihi ma qad shi'ita la taftashi al-iqrar. Kawai dai ka kiyaye gab guda biyu. Abdullahi, kaga a nan duk wata sifa ta Allah ba ta manzon Allah ba, Abdullahi ne, amma a cikin ibadullahi din shi sayyidu khalqihi ne. To kuma duk wanda ba Allah ba kuma, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban shi, shikenan ka gama. Yace tsakanin wannan da'irar guda biyu duk abin da kaga dama faɗi.
Illa iyaka idan ka tashi yaban annabin kuma kar ka ji an ce duk abin da ga dama faɗi, sai ka ɗauko kuma kalmomi irin da za ka faɗa ma wane da wane da wane, shi ma annabi ka faɗa masa, ce to a'a, kuma na ai na riga ba sai na ma bayani a nan ba, na faɗa ma tun farkon littafi na. Unazzimu durran lafzi fi dhikri wasfihi wa ahsin bi wasfi al-badr durran munazzama. Anan akwai wani abu da shi ya ɓoye mana, ya ce ina tsara gwalagwalan kalmomi, lafuzza, wato da fari lafuzzan ma sai an duba waɗanda gwalagwalansu ne, ba irin lafuzan da za a faɗa ma wane da wane da wane ba. Na annabi daban ake zaɓo su a cikin lafuzan masu kyau sai a duba mafi kyau. In ka zaɓo kyawawan, to da al-Imam Busi ya faɗa maka wani, ya ce wa durru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghayra muntazim. Shi dur, shi gold, kai ka san gold ko ba a tsara shi ba daraja gare shi, sai aka hargitsa shi ko aka zuba ma akwati, ba a jajjera shi ba da wani ado ba, abin rainawa ne, abin zubarwa ne. A inda ya tsatsara shi ya ba da wani sitari, ya ba da wani ado, ya kade ƙara kyau ne kadai, amma ba wai yana rage daraja dan ba tsara ba. Sai shi ce to tunda in an tsaran yana ƙara kyau, ce ni na awa al'azu durar din unazzim, ni tsara su nake yi, duk da walai sai yankusu kadaran, amma duk da haka tunda yazdadu husnan wa muntazim, to unazzim. Kai ma mai yabo a hasin bi wasu badri durran munazzama, ka kyautace a hasin durran munazzaman bi wasu badri, durar naka ababen jerawa ka kyautace su in zaka sifanta manzon Allah. To haka wannan shine ka'idar da masu yabo ya kamata. To amma talikin da zan yi akan maganar da Imam yayi cewa wani abin shauki ne, wato akwai Shehu radiyallahu anhu a cikin tafsirin shi da ya zo yana cewa la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Shehu radiyallahu anhu sai ke maganar ma'anan illa man zulim, ma'anan shi illa man zalamahu halu. Ka shiga wani hali, ka rude, ka gigice, sai kai wani abu wanda zahirin shi su'u ne, wannan abun ko da yana bayuwa zuwa ga kafirci, in dai zalamaka haluka, to shikenan wannan kana ci istisna'in da Allah ya na layin wallahu ta'ala bisu illa man. An fahimci wannan da na ce ko da maganar ta kai zuwa kafirci, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani bawa wanda shi ma kad zalamahu haluhu fa qala min shiddatil farahi Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Kai ka san da zaman lafiya ake faɗi haka ba babban mushriki ba ne, arne kato dan ya fi Fir'auna a mutunci, saboda ko Fir'auna dai da ya ce ana rabbukumul a'la, ya yarda akwai rabbaniyar Allah. Shi dai a cikin allolin in Allah ya zo Allah shi babban ne. Attali ala ilahi Musa wai dai na zunu kaza. Kaga ya yarda akwai Allah Annabi Musa, ya dai yarda in an zo taron allolin shi ne ga kwata kwata. Amma shi wannan cewa a'a shi Allah ba bawa shi, sai da kuma ya faɗi Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Amma manzo Allah ya ce sai dariya ce wa qala min shiddatil farahi, ya faɗa saboda tsananin farin ciki. Kaga wannan kan salama wani, amma manzo Allah da ya faɗa, ya faɗa ne ma a babin bawo yawa Allah godiya, kuma Allah ya ishi godiya. Ka san me ya samu? Raƙumin shi ne bata. Shi ne wannan abun ne fa ya sanya ya farin ciki har halin shi zance raƙumin shi ne bata. Ya zaton ka wanda ya samu Allah, in dai mai raƙumin da ya bata ya dawo zai iya cewa anta abdi wa ana rabbuka, kuma ya zauna lafiya saboda shiga hali. Ya zatanka da wanda ya samu Allah, wanda ya samu manzon Allah, kila zai iya shagwabar da tafi haka kila. To amma ana ganewa da wanda kawai zai ci tuwo ya koshi, kawai ya je studio sai ya shirya har ya gane kiɗan ba ya shiga ba daidai ba, ya gane lokacin da kiɗan shiga ba daidai ba a gyara, amma wai har yanzu bai gane wannan abin da ya shirme ba ne. A to wannan ƙarya ce, dan sharholiya ne kawai. Kuma ai in an gama akan a saki sai an saurara. Har yanzu halin Shehu radiyallahu anhu cikin Jawahir Rasail da yana aika wasiƙa zuwa ga wasu mutane da suke wai wasu mutane da su gari guda kawai ko yaushe taimama suke yi, an magana suka ce suna da uzuri. Shehu ya ce to dama haka hali yake, wani uzuri ya zo ya haɗe ƙabila gaba ɗaya, ya haɗe gari gaba ɗaya, kuma kowa da kowa ko yaushe. To kaga shi hali baya da goma, hali yana zuwa ne wani ɗan yanki na lokaci ya wuce. To irin waɗannan dalai irin waɗanda aka samu da shauƙi da soyayya, To amma kun sani dai soyayyar ma ita ma in ta haɗu da wani nau'i na jahilci, masu hikima suna cewa da masoyi wawa ƙara maki mai hankali. Dan babbar matsalar masoyi mutane wawa da masoyi. Dan masoyanka in ya zama wawa to ka shiga uku. Wallahi sai kai addu'a ma Allah ya raba ka shi. To dan haka idan aka ce soyayya soyayya, to in dai soyayyar aka haɗa ta da wauta ba su da wani amfani. Yanzu saboda Allah, saboda Allah ina yawan faɗin wani abu. Wallahi kaga da nake son Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ne yi itiqadi da wulayar shi, wallahi akwai mutanen da a wurin su na fara sanin Shehu ba zan so shi. Wallahi. Maulana kuma kun sha faɗa ko? To dan Allah waɗannan waɗanda wani bai san Shehu ba ta dalilin su zai san Shehu, da Allah zai so shi. To aka ga wawaye masoya kenan. Kullum ƙara nesanta jama'a suke da kyakkyawar koyarwa Shehu. Wawaye masoya me amfani su wannan? Shehu da kansu ya faɗa a cikin Risalatul Muntaqi a can ƙarshe, ya ce duk mutumin da ya zama ta dalilin shi za a ƙi hanyar Allah, da shi da munkirin da ɗaya suke. Duk ɗaya suke ce, saboda ai shi ne sababi na inkari. To da haka al'umma mu kula ƙwarai da gaske. Na fita daga wani wuri na shiga wani wuri. Ƙarshe abin da zan yi tarkizi a kai shine waɗannan mawaƙan da suke zuwa na ce maganar arifai ɗin nan 70% nasu ba su tarbiyya ba. Abin da suke saurara ne daga waɗannan wawayen da sunan da awon soyayya, sai su ɗauka shi ne ilimin, sai su ɗauka wanda bai faɗa haka wawan shi, wai shi ba ɗan faira ba ne, wai shi mahajubin. Mun ji duk mahajuban ne. Eh, in dai wannan shi ne hijabi, to mun ji duk mahajuban ne. Don haka abin da nake kira a ƙarshe, kar a kuma zama ana haɗa abubuwa ana kasa warwarewa. A yi mana afuwa don Allah, mun tsawaita da magana wanda ko ba haka kai kamata ba ga lokacin sallah dai har yanzu a cikin lokacin sallah isha idan muke bai wuce ba, shi yasa ma har muka saki jiki, amma dai za mu takaita a haka. Muna godiya ga babban bakonmu Maulana Al-Imam Sheikh Junaid. Ni yanzu mai masaukin baki ne. Maulana, muna godiya gare ku, kuma wato ina sha'awan sulukin Maulana Khalifa, shi yasa ta sanya wasu lokuta nutsuwa ta sosai a nan zawiyan yana yin yawa ƙwarai da gaske, saboda wallahi tsarin da suke bi a kan kuma da dukkan halifofi za su kula da irin wannan tsarin a dage, da an gyara abu da yawa, da an gyara abu da yawa. Ban so in shiga wata magana da za ta taɓa zuciya, to amma dai a babin faɗa wa kanmu gaskiya, a babin faɗa wa kanmu gaskiya ba laifi, dan in ba mu faɗa wa kanmu gaskiya don mu gyara ba, wani zai yi amfani da halal ɗin ya ɓata mu kuma. To abinda kawai nake so in faɗa, zawiyoyi da yawa da halifofi suke halifanci, kowane halifa ya tsaya ya tambayi kanshi tsakanin shi da Allah, da lokacin zamanin shehi mahaifin shi da yake gado yanzu da lokacin shi yanzu, wanne ne aka fi tafiya a tsarin musulunci, tsarin ɗariƙa Shehu Tijjani da Faira Shehu? Wanne aka fi riƙo da gaskiyar koyarwa Shehu? Idan ka ya fahimci cewa yanzu muridan da ke zawiya in ya kwatanta da dattawan da ya gada yanzu wajen mahaifin shi, tafiyansu daban-daban ne. Ƙila wannan dattawan da su ake kowane jami'in sallah, wanda su suka koyi ilimi da tarbiyya a hannun mahaifin shi. Shi kuma yanzu waɗanda yawa tarbiyyar ba su damuwa da zuwa sallan ba, da an ji wata marusa waɗanda yawa tarbiyyar ne ba waɗanda shehin shi yawa tarbiyya ba. Why not ba zai tambayi kanshi ba, anya dai na halifanci shehi yadda yake? Da na halifance shi yadda yake, da ba haifi waɗannan yayyuman ba. Ai shehin shi ya fara yin tarbiyya kan in yi. Ya waɗanda ya tarbiyyanta ba su zama 'yan sharholiya 'yan iska ba, sai ni nawa. Ina magana kowane halifa ya tsaya tambayi kanshi, in ya iske wa za'iyyar zawiyar shi ya canza, sai ya duba me dalili. Anya na yi aiki na, na yi wajibi na? A'a, kar ka damu, ai yanzu an koma competition ne, wace zawiya ta matasa, wace zawiya ta muridai. Wallahi da ka tara muridi 100 siddiƙi, ƙara ka zauna da muridi ɗaya sadiki. Ka fita a wurin Allah, ka fita a wurin mahaifinka da ka daga da za ka je ka kai masa amanar da ya bar maka. Mu ba supporter ba wai ƙwallo ba ne mu, ba 'yan siyasa ba ne mu. Ka san ɗan siyasa shine yake neman mutane ko ma a ya suke. Dan a wurin ɗan siyasa da ƙuri'ar ɗan shaye-shaye da ƙuri'ar sarkin musulmi duka in an zo kirgawa ɗaya ake cewa.
To kaga shi tun da ya fahimci haka, wannan dangwalar duk ɗaya ne, shi yasa sai ya haɗa kowa. Mu ma 'yan siyasa ne, mun fito takara ne, balle mu ce yau muridai muke nema. In sun zama iska su taho mana. Ka zauna ka kira muridanka a zawiya ka ce to ban yadda da kaza ba, in ba haka ba zawiyar nan ta ubana ce, tafi kai ma ka tafi ta uban kai kana da ita, ka je ka iskancin ka can. Misali, to me damuwa a ce shehuwa da faɗa gare shi ya kori murida, ya kori iska ne? Dan haka wajibi ne abubuwan sai an gyara. To wallahi azim, irin yadda nake ganin sulukin khalifa, muna fata Allah tabaraka ta'ala ya ƙara ƙarfafan shi, Allah ya ƙarfafe shi kuma ya yawaita irinsu a dukkan zawiyoyi. Muna fata kuma canji zai zo da irin wannan ayyukan da suke yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Maulana shine dalilin da yasa mafi yawa za ga activities ɗina yana da alaƙa da wannan zawiyar. Allah tabaraka